Zazzafar rigima ta kaure da Sarkin Waƙa a kan zanga-zanga. An yi addu'o'i na musamman a kan rikicewar Najeriya. An yi kaca-kaca, an yi uwar watsi, an hau sama an faɗo tsakanin Sarkin Waƙa da wani bawan Allah, inda cacar baki ta kaure a tsakaninsu a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok, wato live program. Kuma an yi hayaniyar ne akan zanga-zanga wadda a yanzu haka ake kan yin ta a duk faɗin Najeriya. To dama dai kamar yadda aka sani, fitaccen mawaƙin Hausa na arewacin Najeriya, Naziru Sarkin Waƙa, yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi gwagwarmaya da su a wannan zanga-zanga. Ma'ana shi ma ya fito an dama da shi, an yi zanga-zangar tare da shi. To a kan wannan dai an yi wani shirin kai tsaye a TikTok, wato live program, wanda Sarkin Waƙar yana cikin shirin, inda zazzafar cacar baki ta kaure tsakaninsa da wani bawan Allah a cikin shirin. Aka yi kaca-kaca, aka yi kuma uwar watsi a tsakani, inda Sarkin Waƙa cikin fushi ya ce duk abin da ke faruwa a Najeriya baya tsoron uban kowa, baya tsoron wani ya je har gidansa ya kama shi. Ma'ana a shirye yake ba da rayuwarsa domin tabbatar da ci gaban Najeriya.
Wai ina tsoron wani ya zo ya kama ni ne? Ina
Ba wai ake wani tunanin kai ba kai kake kawo wannan abun ba.
Ba ma fata wani
Kai, da Allah, da Allah, bari da Allah, kai yaro ne.
Ya san za a kama shi kenan.
Allah, wannan shekarar sa nawa muke magana da shi? Ni na ɗauka babban mutum ne wallahi.
A'a, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ba mu je nan wajen ba.
Wai dai na san daidai, wallahi na san na girme ka.
A to in dai ka girme ni, bari in baka girma. Amma ka dinka magana ta nutsuwa.
Yaya magana kana magana?
Maganganunka a nan ba su nuna kai babban mutum ba ne.
Ka ce APC me? Kuma na san kai APC.
Ai yadda kake magana, wai kai kana tunanin wai ka zirma ni in faɗi magana. Ka je bidiyo ɗina, me ban faɗa ba?
Ba maganar zirmi. Me abun zirmi?
Me kake nema? In evidence kake nema, ga bidiyo can na ajiye ma.
Ina ruwana da bidiyo?
Ka ɗebo lauyoyinka in sun cikin duniya ka zo da su mana.
Ina ruwana da bidiyo? Ina ruwana da wani bidiyo? Tambayar ka zamu yi abin da kake so.
Haji
Naziru ba mazaunin Najeriya bane.
Abin da kake so ka canza mutane labari.
Haji Ismail, daga kan shugaban ƙasa dan Allah zuwa ƙasa, waye bai san za a yi zanga-zangan nan ba?
Wai yau wai gashi wai shi kake faɗar wai APC musulma. Ya wane ne bai sani ba? Da aka ce ku fito haka kuka gaya To a haka kuka gaya mutane za a yi zanga-zanga?
Dan Allah, waye bai san za a yi ba? To mun fita mun je mun tattaka.
Ai ba haka kuka faɗa ba.
Mun je lumana.
Ai da an san wannan abin za ku fito ku ba wanda zai yadda ku fita.
Ku 'yan rai mutanen ku sun shigo da abin da bai kamata ba.
Ai ba haka aka bar ku kuka yi faɗa ba.
An yi abin da bai kamata ba daga ku ne. Wannan abin da ya shafi mu.
Ba haka kuka faɗa ba.
Mu ba kundin tsarin mulki ba.
Ca kuka yi ba za ku dinga kama masu laifi kuna ba wa jami'an tsaro.
Yadda kuke yin abin maganganun ku, mu ba mu saba kundin tsarin mulki ba. Ka gane ya ce Ba mu saba ba.
Sun saba mana. Tunda ba haka sun saba. Sun saba saboda ba haka suka ba da rafan za su fita su zanga-zanga ba. Za su yi t-shirt.
To a yaya muka fita?
Ina t-shirt ɗin da ya sa? Kai ina t-shirt ɗin da ka ce da fesin cap da kuka yi? Kai ina taka?
Ni ina ruwana da wani t-shirt da facing cap? Sai na yi ta?
A to ba shi ne a to ka tabbatar kenan ba tsarin da kuka yi kuka fita ba kenan.
Ɗan Najeriya sai t-shirt da facing cap zai yi zanga-zanga? Ka bari a cire curfew.
A ai haka kuka gaya mutane.
Ka bari dan Allah a cire curfew ka gani.
Ku haka kuka gaya mutane ga t-shirt ga facing cap kuma idan kuka gaba ta gari za ku miƙa ku ba hukuma.
In kun ga ma ku zo da igwa, ka gani ba za mu fito ba.
Ina taka?
Bari a cire curfew ka gani, ku zo da igwa ka ga ba za mu fito ba. Yara kuma da suke fitowa, ku kuka sa su a yunwa, ku kuka sa iyayensu a matsala.
Abin da yanzu ka ce ka san constitution, mutumin da ya ce so ɗaya ya fita kuma ya san constitution don haka bai koma ba.
Yanzu kwaki kwaki kullum wata kwaki suke Kai kana can Turai, kana matsa madara, kana fasa komai kana ci, baka san me ake ciki ba, ka zo ka dinga abin nan.
Ba magana wani lissafe lissafen tsadar rayuwa ko me. Kai yanzu ka zo ka ce wai akwai APC musulma, yan Najeriya su ji ka fa. Ka ce akwai APC musulma, akwai APC, akwai APC kafira. Akwai APC musulma, ku wanda kuka yi musulma ce, mu kuma yanzu wanda muke yi kafira ce.
Akwai kafira wannan ta APC yanzu ba ba musulma ba ce ba. Lokacin da muka APC tana da musuluncinta ne.
To a kai ka faɗa.
Amma APC yanzu ba APC ba ce ba.
Ai ba maganar to har kai yanzu ka gaya wa ɗan Najeriya ka tabbatar kenan APC gaske ce, APC musulman ce kenan.
Ba ita ba ce ba. APC da mulkin ma ba ci ta ba ta yanzu ta
A ina to idan bata ci baya aka yi take yin shugabanci?
A'a. Ai dama duk shi duk abin da yake ba na halak ba haka za a yi ta wannan hauma haumar.
Don haka muka ga kenan a Kano kenan.
Ba mun ga an yi a Kano ba.
Don haka muka gani kenan a Kano.
Mulkin kama karya.
Saboda ba halattacciyar gwamnati ba ce, shi yasa muke ganin tana hauma hauma kenan.
Babban yaya.
Ta zama lena.
Karya.
Ai a haka muka kalla a Kano tunda ba ta waccan ba musulma ba ce. A Kano tunda muka ga tana hauma hauma ita ma kaga ashe ba halattacciya ba ce ba kenan.
Kaga in dai ka samu, in ka samu kai yadda ka ce kana da shekaru, kana da hankali.
A yi haƙuri.
In dai you are ready a yi magana ta hankali, to in kuma a'a, Haji Ismail, wannan irin mutumin ka ne.
Ai idan magana hankali ce kai yadda ka zo ka jayinta ka ce ka ce mana jam'iyyar
A yi haƙuri.
Ci gaba.
Naziru, Naziru.
Kai da ba ka nan ma ba ga komai ba.
Ya ba mu gani ba.
Ba gani ba.
Ya ban gani ba.
Naziru, Naziru, ina da wani tambayan da nake so na yi ma.
Ina jin ka, ina
Yau shugaban ƙasa ya fito ya yi wa 'yan Najeriya bayani a ƙarfe 7 lokacin naku.
Yawa.
Me ka ɗauka a wannan bayanin da ya yi wa 'yan Najeriya? Me a nufinka me ka ɗauka a wannan statement ɗin da ya yi wa 'yan Najeriya?
Abin da ni na ɗauka a bayaninsa, abin da na ɗauka a bayaninsa akwai abu biyu.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma an gabatar da zafafan addu'o'i a duk faɗin Najeriya akan yanayin tarwatsewa da rikicewa da kuma lalacewa da Najeriya ta yi, domin fatan Allah ya dawo da ƙasar kan hanya. Wasu daga cikin jihohin Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar, sun gabatar da salloli na musamman da kuma addu'o'in alƙunut akan halin da ake ciki a Najeriya na tsananin wahalar rayuwa wanda ba zai misaltu ba. A halin yanzu ma kuma ana shirya wata gagarumar addu'a ta ƙasa baki ɗaya wadda za a yi ta a duk faɗin Najeriya kuma a lokaci ɗaya, wato ranar 12 ga wannan watan da muke ciki na August, wanda yanzu haka shiri ya yi nisa akan wannan addu'a da za a yi ta ƙasa baki ɗaya. To a dai kan wannan gagarumar addu'a da za a yi ta ƙasa, wani bawan Allah ɗan asalin jihar Kano ya kawo wata shawara ta musamman wadda ya kamata kowa ya ji ta, musamman wanda har da shi za a addu'o'in domin kawo ci gaba a Najeriya. Bari ku ji shawarar da wannan bawan Allah ya kawo, wadda tabbas akwai abin dubawa a cikinta.
A game da addu'a da ake shiryawa za a yi ranar 12 ga wannan wata da muke ciki na Ogas. To ni shawarar da nake so zan bayar ga matasa da kuma iyayen matasan shine kada a ce za a ware wani fili da jama'a za su taru, za a je a taru a yi addu'a ta ƙasa saboda gudun fitina. Yanzu misali a nan Kano a ce an ware filin masallacin Idi da ke ƙofar mata, a nan za a yi addu'a. Jama'ar da ake sa rai aƙalla wajen mutum miliyan 2. Wannan cikakwarin da za a yi, a yi rugun tsini, wani ma ba zai iya ƙarasa gurin ba saboda cunkoso. Sannan kuma wa zai jagoranci addu'ar a gurin? Sannan kuma za a iya amfani da wannan damar a turo ɓata gari su zo su sace wa mutane wayoyi, daga nan kuma su tafi su je su fasa kantuna da shaguna da rumfuna na mutane, su yi musu sata, su kwashe kayan mutane da sunan ɗiban ganima. Abu duk ya zo ya yamutse bai daɗi ba. Ko kuma international organization ɗin nan su amfani da wannan damar a turo miyagun mutane da uniform ɗin jami'an tsaro su zo su harharbi mutane. Abu ya zo bai daɗi ba, 'yan sanda suna cewa su ba su ba ne, ana cewa 'yan sanda sun yi kaza, su kuma 'yan sanda suna denying, suna cewa ba su ba ne ba. Ta yi 'yan sandan ne kuma ta yi ba 'yan sandan ba ne ba. Dan saboda haka ni shawarar da nake so zan bayar, mu yi addu'o'inmu a cikin masallatan unguwanninmu. Kowace unguwa su yi addu'o'insu a cikin masallatan unguwanninsu. Malamin unguwa da aka sani, malami sahihi, ya jagoranci addu'a.
To tuni dai wasu jihohin ma sun riga sun fara wannan addu'ar tun yanzu. Ga kuma yadda matasa suka yi addu'ar alƙunutu a jihar Kano. Daga bisani kuma bayan kun ga ta Kano, za ku ga ta jihar Katsina.
Allah, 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 daga kan sarkin Kano ba mu cire kowa ba, duk masu shuni da hannu akan wannan lamarin sun san yadda za su gyara mana ƙasarmu, suka ƙi domin suna benefitin wani abu. Allah ka tarwatsa su, Allah ka yi mana maganin su. Allah, yadda suka hana bacci ka hana su bacci, Allah ka hana su nutsuwa, Allah ka ɗora musu jinya wanda ba su taɓa warkewa ba. Allah, ba masu shiryawa ba ne, ka yi mana maganin su. Bismillahir rahmanir rahim. Illa fi Quraish illa fi.
To ita ma dai jihar Katsina, inda rashin tsaro ya samu gurin zama ya zaman dirshan a jihar. Al'ummar jihar sun fito sun yi wannan addu'a akan halin da Najeriya take ciki.
Allah baya barin haƙƙin wani kan wani.